Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Musa Ilyas Kwankwaso, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan kujera ta Kura Madobi da Garin Malam.
Mun ɗauki yaƙi kuma mun ciyo nasara a wannan yaƙi, don haka dole sai mun kare mutuncin agwagi a jihar Kano.
Daga yanda muka gano Dr. Musa Salisu Kwankwaso yanda ya tsaya car a haka inda yake, fatansa burinsa mai girma Dr. Nasiru Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo su karɓi jihar Kano.
Zaɓe an riga an gama, kun faɗi, ba ku ci zaɓe ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai na daga cikin manyan batutu wanda ke ci gaba da ɗaukar hankalin duniyar siyasa a Najeriya shi ne batun shan kayi tare da samun nasara a wasu daga cikin kujeru a matakai daban-daban. Ga misali dai, tun bayan yanke hukuncin kotun koli wadda ta bayar da nasara ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu, an jiyo jam'iyyar PDP na bayyana matsayarta game da wancan hukunci. Ita ma dai jam'iyyar Labour da ta samu takara daga Peter Obi ta mara baya ga kalaman jam'iyyar ta PDP, inda cikin wani taron manema labarai Peter Obin ke cewa sun karɓi kaddara, amma dai hamayyar siyasa ba za ta taɓa gushewa ba tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Cikin taron dai Peter Obi na ƙara faɗin faɗuwa zaɓe ba za ta taɓa sanyaya musu gwiwa ba wajen gudanar da hamayya da za ta kawo ci gaba ga al'ummar Najeriya. Ko da dai waɗancan kalamai sun sami martani daga fadar shugaban ƙasa, inda mashawarci ga shugaban ƙasa Bayo Onanuga ke cewa 'yan Najeriya sun kaucewa zaɓin Peter Obi ne bayan da suka fahimci bai yi wani kataɓus ba a lokacin da yake gwamnan jihar Anambra. Cikin jawaban dai da Mr. Bayin ya fitar, ya kuma bayyana cewa babu abin da ke damun Peter Obi face rashin sana'a, a don haka ya zamar masa wajibi ya jingine harkokin siyasa ya kuma kama sana'a domin dai dogaro da kai. To amma wannan dambarwa na faruwa ne daidai lokacin da a nan Kano gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta bayyana fitar da naira miliyan 40,000 domin dai gudanar da wasu manyan ayyuka. Ciki kuwa har da titin ƙarƙashin ƙasa da gadar sama da gwamnatin za ta yi aikinta a mahaɗar Ɗan Agundi. Sai kuma shataletalen Tal'udu da shi ma za a gina gadar sama, baya ga wasu titina da gwamnatin ta ce za ta aiwatar cikin waɗancan kuɗaɗe. Irin wannan aikace-aikace dai ya sanya mabiya jam'iyyar NNPP irin su Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda da ke cewa ko yanzu kasuwa ta tashi, babu shakka ɗan koli ya ci riba.
Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da muka ga wannan gwamnati, domin a yanzu muka san ana gwamnati a jihar Kano. Yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai sun tafi, Kano ta canja, mun samu ci gaba da yawa. Muna gode wa Allah da kuma irin wa'annan mukamai da Abba yake zaɓen nagari wanda suka cancanta ake basu, irin su Bashir Sanata. Muna gode wa wannan matashi da irin ɗawainiya da tiritiri da yake da matasa.
Al'ummar Kano za su aminta da kai cewar a baya baya aiki ba, duba da an ga gine-gine iri daban-daban, musamman gadoji da aka yi su a kowace mahaɗa ga misali.
Wani gine-gine? Ai duk ba wannan ce buƙatar al'ummar jihar Kano ba a lokacin da suke yin ta. Abin da yanzu ba gine-ginen ake ba, ana gine-ginen amma kuma ana taɓa al'umma. Yanzu ka duba ilimi, ka duba lafiya. Bawan Allah na yayi iya bakin ƙoƙarinsa a 'yan watannin nan da aka yi, wanda yayi abin da a shekara 8 in baya ba a yi ba.
Duk da ilimi kyauta dole da aka yi a baya.
Babu ilimi kyauta dole a Kano, duk yaudara ce ake wa al'ummar jihar Kano, amma babu. Domin ni a wannan lokaci ina ɗaya daga cikin shugabanni na BESDA, kuma malamin makaranta a ɓangaren BESDA. In an yi ilimi kyauta mun sani ba lokacin da ilimi ya
Amma ba hamayya ba ce ta rufe ma ido wala Allah ka ƙi faɗan abin da ka gani ma idan ka.
Babu hamayya a cikin wannan lamari. Duk mai hankali a jihar Kano ya san ba a yi ilimi kyauta ba, babu shi, yaudara ce, ba a yi shi ba, babu wannan lamari. Yanzu ne ake ilimi, ake samar da shi yanda ya kamata, ake mashin faɗar da ya cancanta a yi masa. Allah ya saka wannan gwamna da alkhairi, babana.
A gefe guda fa suna cewa kamar wai almubazaranci ake da kuɗin ma, maimakon a tura ɗalibai ƙasar waje wara a zo a bunƙasa na gida.
Ai wannan duk magana ce ta mutane wanda ba za ka iya hana su faɗar abin da suka yi niyya ba, amma duk mai ƙauna al'ummar jihar Kano ya san Abba alkhairi ne a jihar Kano.
Honorable Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda kenan.
Wanda yaban nasa na zuwa ne daidai lokacin da ambasada Mansur Haruna Ɗandago ke ƙalubalantar shugabancin jam'iyyar NNPP.
Ina kallon shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da gwamnatinsa a matsayin shugaban jam'iyya na Jekanayika, wanda bai san me ake nufi da shugabancin jam'iyya ba. A zargin da nake masa, bai san me ke capacity shugabancin jam'iyya ba. Da ya san wannan shugabancin, ba zai dinga yin wannan sirin bahanin da yake yi ba. Ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce meye abin da yake faruwa a kotu, ya kama zancen dala da kuma zancen sunkume sunkume. So wannan ba shine abin da aka tambaye ka ba. Ana so kai wa al'ummar jihar Kano, 'yan jam'iyyar ka da sauran al'umma bayanin abin da ya faru a kotu. Kana magana zancen wai sunkume sunkume da zancen agwagwa da duk ɗan Kwankwasiya, zancen da zai maka zancen sunkume sunkumen dala ko yayi zancen wata agwagwa ko wani abu. Mu duk mu san wannan abin ba. Abin da muka sani shine abin da ya faru a kotu. Lauyoyin jam'iyyar APC sun yi bayanai, sun gabatar da abubuwa da suka shafi wannan magana ta ƙuri'u da aka yi haramban ƙuri'a da jam'iyyar NNPP da Kwankwasiya ake zarginta. Na biyu kuma sannan an yi magana akan abin da ya shafi shi kansa sai hancin ɗin takarar tasa Abba Kabir Yusuf a matsayin wai ya ma wai ɗan jam'iyya ne ko kwami sun faru a kotu da zancen maganar harbo. Duk Allah ya kawo alkhairi, lauyoyi masu daraja sun yi bayanai a kotu, kuma an ga yadda mutanen suka yi tagumi suka rasa ya za su. Mutanen nan sun tafi ba su da hujja saboda addu'o'in mutanen da suka zalunta, addu'o'in 'yan kasuwa da aka rushe musu gidaje, addu'ar wanda aka zalunta Allah da gaggawa yake karɓar ta. To ya karɓa addu'ar al'ummar jihar Kano a kotu. Allah ya tabbatar da gaskiya, Allah ya tabbatar wa jam'iyyar APC gaskiyar ta a hannun mun karɓa, kuma mun gode wa Allah. Nan ba daɗewa ba za a tabbatar da wannan abu. Ta fuskar wannan abubuwa da ake magana, zancen da suke ta magana dala, suna yin magana alhaji, ai su aka tona wa asiri, su ne Allah ya kama su a hannu, su ne kuma mutanen da ake zargin madugunsu da kuɗi, batan kuɗi naira biliyan 10, wadda kowa ya ga EFCC ta daga wannan abin ta ɗora sunan madugunsa ana zargin sa. Su suke da abun faɗa, amma abin da yasa su da ke kasan gwamnatin gwamnati ta to da baya za ta tafi da baya. A daidai wannan lokacin nake ƙare godewa jagororinmu, musamman mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin, yadda ya tsaya tsayin daka wajen mutunta tsarin nan namu, yadda ya tsaya tsayin daka sai ya taimaki al'umma, ya yi aikace aikacen da ya kamata. To mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin, wannan bawan Allah Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya, kaji mutanen nan yan Kwankwasa irin su Zawa'i wai sun fara fitowa suna cewa wai wannan bawan Allah wai Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya ya to tafi. Kai mai Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya zai a gurna kai da kai wa Barau Jibrin butulci, kai wa jam'iyyar APC butulci, ba abin da Barau Jibrin bai maka ba, ya baka mota, ya baka abubuwa da yawa na alkhairi kai, amma ka gudu ka koma Kwankwasiya, ka ɗauka shi Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya kwaɗaye ne irin.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, guda cikin jigajigai a tsarin tafiyar siyasar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To amma waɗannan kalamai za a iya cewa su ma sun samu nasu martanin daga bakin babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai, wato Honorable Bashir Sanata, inda yake cewa ya zama wajibi mabiya jam'iyyar APC su ɗauki kaddara, tunda dai an riga an taka ledar siyasar kuma kowa ya fahimci inda aka dosa.
Shawara ga 'yan jam'iyyar APC da lalle lallai ku fito ku yi zanga-zangar lumana, saboda ba daidai bane ba kuna fama da mawuyacin hali, kuna karɓar kebura ta ko'ina, an ki a zo a taimake wasu 'yan APC fa. Idan ka gansu bakin su fari fat kamar sun sha kalanzir, amma a haka ake fama da magana an zarga musu igiyar zato, ana cewa wai kotu za ta ba su abin da al'umma ba su ba su ba, kotu za ta ba su hakkin wani. Wa ya ga mu kotu waje ne da ake kama karya ko zalunci? Kotu waje ne da ake warware abin da yake na hujja a bisa doro na gaskiya.
Amma ba a ce sun latsa sun ga jini ba, duba da abin da ya faru a kotun tribunal misali a batun gwamna.
To ina kuma amfanin baɗi ba rai? Ai kyakkyawan ƙarshe ake so ga mumini. Tashin farko kare dama aka ce ai yafi mota gudu, amma daga ƙarshe kuma fa ai aka ce ba san macito ba. Gashi yanzu miyar ta ƙare musu, tun ba a gama cin Talata da Laraba ba sun fara karɓar kasansu a hannun hagu. Abin da muke faɗa shine da kuɗin nan da ake zuwa ake dankara wa lauyoyi, gara a zo a taimaki 'yan jam'iyya. Zaɓe an riga an gama, kun faɗi ba ku ci zaɓe ba, amma mai dala ya wa mai tubali ƙyashi. Su manyan suna jin ƙyashi da takaici da kunci na tsakurar wani abu daga cikin abin da siyasa ta ba su dan su ba masoyansu, su jika musu hanta, su jika musu makoshi.
Amma ba kwa jin cewa sun gamsu da tsarin tafiyar APC, wala Allah shi yasa?
To yanzu ina amfanin baɗi ba rai? Mai APC ta tsinana musu, ana gwamnati ma ba a yi musu ba sai yanzu, wanda kuma an riga an gama zaɓe. In Allah ya so ya yarda, da yardar Rabbi samawati wal ardi, yadda kotun nan na majalisun tarayya suke warware hukuncin da tribunal ta yi a Court of Appeal, haka in Allah ya yarda nan da kwanaki kaɗan Court of Appeal da Supreme Court za su tabbatar da nasarar Kanawa na cewar Alhaji Abba Kabir Yusuf shine halastacce ingantaccen gwamnan jihar Kano. Wannan shine fatanmu, kuma ya kamata ku gane annabi ya faku. Gara ku zo ku taimaki mutanen ku. Yanzu menene amfanin baɗi ba rai?
Wai su mutanen nasu suka ce ba a musu taimako ne?
An yi faɗuwar baƙar shafa, an faɗi ba nauyi, an yi jifan gafiyar baidu, an zo an yi babun baɗilahu. Menene amfanin wannan?
Da muguwar rawa gwammakin tashi. In ka san ruwanka ba zai ishe ka alwala ba, gara kai taimama ka tashi ka tafi kurum baki alaikum. Amma wannan abin da kuke yi na daban kwalo, na ku zo ku rinka barnatar da kuɗin ku, masoyan ku baki a bushe ke magadas, kun yi fuska kun zarga musu igiyar zato, wannan ba zai haifa muku ɗa mai ido ba. Dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Ku zo ku taimaki mutanen ku tun kan lokaci ya ƙure da ku rinka narka kuɗi a harkar shari'a. An gama, Abba ne gwamnan Kano da yadda Allah.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Kuma cikin masu yi wa Gawuna fatan alkhairi akwai Honorable Mu'azzami Ibrahim Mabo da ke shugabantar ƙungiyar nan ta Gawuna Hascom. A wannan rana dai an jiyo shi na shirya wani taron addu'a, har ma yayin taron Badar Ungwaggo ya wasu jawabai.
Duk wanda yake Kano ko wanda yake kusa da Kano ko wanda yake da labarin Kano ya san Kano ta shiga wani hali. Kano tana buƙatar ɗauki, Kano tana buƙatar addu'a irin wannan wacce kuke yi, wannan al'amari da kuke yi, wannan aiki da kuke yi, wannan addu'a da kuke yi, babu wanda zai muku sakamako sai Ubangiji Madaukakin Sarki. Saboda wallahi azim wannan al'amarin jihadi ne. Most of wanda suke nan, musamman wanda suke cikin gari, 'yan kasuwa ne. Mutumin Kano abu biyu zaka taba ka ga tashin hankalinsa, abu biyu zaka taba ka ga bacin ransa: ka taba ma addininsa, ka taba ma kasuwanci. Wane ne wanda ba taba ba? To kun ga ya zama dole mu fito gwargwadon abin da shari'a ta yadda mana mu yi, mu ga cewa Allah ya kama da ɗauki, mun fita mun kwaci kanmu daga hannun wannan. Saboda haka a dage a dora a wannan addu'a da ake yi, da fatan Ubangiji Allah ya kai ga nasara a wannan shari'a da nan da kwanaki kaɗan da yadda Allah za a yi ta kuma za mu samu nasara. Sannan da wanda za a yi ta gaba, wanda daga ita yadda ake faɗa sai Allah ya isa. Wallahi azim abin da ya sa ni nake da confidence akan harkar nan, wallahi ba zalunci bane, haƙƙi ne za a damar da haƙƙin, ba murɗiya za a yi ba, ba danniya za a yi ba. Duk wanda yake tare da mutanen nan, in kuna magana da su, za ka ji wani ya ce shi an bashi ya zuba, wasu zai ce ya san an zuba. Sannan kotu ta tabbatar, kotu ce ta bada takarda a je a bincika, ana zargin an zuba. Ta bada takarda, aka bi da wakilansu da namu, da lauyoyinsu da namu, da wakilan jami'an tsaro, da wakilan INEC din, aka ce aka duba aka tabbatar. Kuma a doka ne aka ce duk ballot paper da ba ta da stampi, ba signing, babu date, ya sunanta? Idan aka ce invalid, za a ƙirga da shi.
Kammala jawabin Badar Ungwaggo ke da wuya sai shi ma Sharif Anta Sagagi ya nasa jawabin.
Dalili saboda an ba da kujerar ba zai wani abu a cikin da zai abin talaka za su amfana, ko kowa ya san da su sai ɗabbaka shari'a a Kano, ko ya kore ainihin badala, ya tabbatar da gaskiya iya matsayinsa. To saboda haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muna masa kyakkyawan fata kamar da ba shi ya faɗa. Wallahi mutum ne cikakke, mun zuwa da shi tsawon shekara 30, nagartaccen mutum. To da haka muna masa kyakkyawan fata, Allah ya riƙa masa, in ya dawo Allah ya riƙa masa. Allah ya tabbatar mana albarkar manzala, ya tabbatar mana, zai kuma tabbatar mana idan ya dawo Allah ya bashi iko na ɗabbaka ayyuka na alkhairi da ake masa kyakkyawan fata da su albarkar manzala.
Sharif Anta Sagagi kenan. To amma wannan taro na zaman tamkar ƙarawa da Bema Kuba wajen ci gaba da aiwatar da ayyuka daga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Aishatu Yusuf Tsamiya Babba.
Da muna cikin mun shiga uku, 'ya'yanmu ba karatu, 'ya'yanmu babu ilimi, asibiti babu magani. Amma daga zuwansa a cikin wannan wata 6 sauran kaɗan, duk mai ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san mun samu jagora mai ilimi, mai tunanin gaba, wanda yake so matasa da talakawa da mata da matasa da marayu da marasa ƙarfi. Yanzu ka duba irin auren zawara nan da aka yi. Da yawa yawancin mu bamu da ƙarfi. Aure an yi, an sa rana an daga, an sa rana an daga, an sa rana an daga. Amma da zuwan mai girma gwamna, cikin izinin Allah da yaddarsa, ya ce ba zai yiwu a zauna haka ba, sai da aka aurar da maza su 1,800, mata 1,800. Ka duba ga ma'aikata ma, da sai ai kwana 40 waccan gwamnatin ba a biyo ma'aikaci kuɗinsa ba. Sannan ma an zama za a bada kuɗin, hasali ma ba za ka san nawa ne albashinka ba. Amma da zuwan mai girma gwamna, cikin izinin Allah da yaddarsa, a kwana 25 ake biyan albashi. Ka duba kowane ma'aikacin gwamnati cikin walwala ake, kai hatta talakawa ma wallahi a cikin walwala ake. Ka duba Hasiya Bayero da ya karɓo ta a hannun wanda za su mallaka wa kankin kansu, ba ruwansu da al'ummar Kano, ba ruwansu da jama'ar Kano. Bawan Allah nan ya zo, komai kyauta ne a cikin asibitin nan, komai kyauta ne ake yin sa. Saboda haka mu muna gode wa mai girma gwamna. Ka duba ko ga asibitocin mu, mai girma gwamna ne zuwansa ya shiga cikin marasa lafiya. Akwai lokacin da ya je asibitin kashi na Dala, akwai wata baiwa Allah.
Da aka buƙaci naira 1,100,500, yana zuwa ya jinjina, ya kuka da idansa, ya ce a je a yi mata aiki, ya biya. Da yawa mutane duk sauran asibitocin da ije kai, hatta masu jinyan ma, wannan asibiti na wajen yan kaba, hatta shi da ije masu jinyan ma kowanne sai da aka raba mishi naira 20,000 20,000. Saboda haka mune masa godiya, mune masa godiya, muna fatan ubangijin al'arshi mai girma Allah ya tsare mana shi. Ka duba ɓangaren ilimi, ƴaƴan talaka wanda ko airport ma daga su har iyayensu babu wanda ya taba zuwa airport, amma zuwan mai girma gwamna yayi koyi da ubanmu kakanmu Dr. Musa Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ɗauke su yanzu duk sun fita ƙasashen duniya nemo ilimi. Saboda haka ka duba kuma ƙananan makarantu daga primary, secondary, ka duba irin goma ta goma shi da ike wa mutane bayan Allah, ga uniform, ga littattafai, abinci a makaranta.
Aishatu Yusuf Tsamiya Babba kenan, lakabin woman leader daga tsarin jam'iyyar NNPP. Yanzu kuwa bari mu sake kobe kan sha'anin kotuna, wanda tun a jiya Litinin kotun ɗaukaka ƙara ta fara gudanar da zamanta tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar hamayya ta APC a Kano. Wannan batu dai ya garzayo da matashi Abubakar Waradi Sheka na jam'iyyar APC, wanda ke cewa sun hango nasara yayin wancan zama.
Alhamdulillah, masoya zama Nasiru Yusuf Gawuna, mu fito mu ƙara gode wa Allah. Zaman kotu ya yi mana kyau ƙarƙashin jagorancin Garzali Muwaffaq. Mai girma Garzali Muwaffaq yana miƙo godiyarsa ga mutanen jihar Kano bisa addu'o'i da suke akan samun nasarar Nasiru Yusuf Gawuna. Yadda muka samu nasara a kotun tribunal, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da nasarar Nasiru Yusuf Gawuna a Appeal Court. Za a tabbatar da nasarar Nasiru Yusuf Gawuna nan kusa ba tare da jimawa ba, nan da kwana haka bi iznillah za a tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, hakika Garzali Muwaffaq yana ba mu gudunmawa 100% a cikin wannan harkar taka. In dai kyautata al'ummar jihar Kano ne, tun da kan unguwar Gabari, Kulkul, Madatai, dukkanin cikin gari da ma jihar Kano birni da ƙauye. In dai magana ce ta Nasiru Yusuf Gawuna, billahi azimu mu muna ganin irin gudunmawar da Muwaffaq ke ba mu. Kyautatawarsa ita take sa mutane suke ƙara son sa, suke ƙara son ka, suke ƙara tabbatar da addu'o'in da suke samun nasarka. Kuma da izinin Ubangiji Muwaffaq za a rantsar da Gawuna, za ka taimaka wa mai girma Nasiru Yusuf Gawuna gurin kulawa da harkar kasuwanci. Daga majiya yadda muka yi bugun ƙasa irin na siyasa, mun waye gari da izinin Ubangiji ana rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna, zai rantsar da Badar Chief of Staff, shugaban ma'aikata na jihar Kano, tsohon ciyaman ɗin Ungogo, Sagira Abdulkadir Ban Shekara, tsohon ciyaman ɗin Kumbotso, shine zai Gawuna Commissioner of Agric da ikon Allah. Sannan mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, karamar hukumar Kumbotso ka a hofantar da Honorable Hassan Garban Kawai Fara, shine ciyaman ɗin da kaf Kano babu kamar sa inda kyautata al'umma ce. Sannan kuma harkar nan ladanta a duniya ake biyan sa. Billahi azimu kaf karamar hukumar Kumbotso babu wanda za mu sa shi a gaba ya fitar da mu kunya sama da Hassan Garban Kawai Fara, tare da shi da Sagira Abdulkadir Ban Shekara da Feris. Yadda Muwaffa kake kyautata al'umma ake son tafiyar ka, to haka shi ma suke yin ƙoƙari a cikin wannan tsarin. Kuma mutanen Gwarzo, ku ƙara yin haƙuri akan rushe gada da aka yi muku. Mai girma Muwaffaq, ka ƙara matse ƙaimi gurin taimaka al'umma da addu'a da ake da ƙungiyar da zaka buɗe ta foundation ta taimaka al'umma, yadda kake ba da alƙur'anai ake taimaka marayu da uniform. Ubangiji Allah ya taimaka ma, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Mu burin mu wannan abin da kake na alkhairi, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Irin ku ake buƙata wanda za ku zo ku tallafa mutane na ƙasa.
Abubakar Waradi Sheka kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen ɓangaren na kotu, amma yanzu bari mu yi saɓi zarce zuwa ƙaramar hukumar Doguwa, inda shugaban jam'iyyar APC yankin Alhaji Sila Abdu Mai Man Fetur ke godiya ga wakilinsa a zauren majalisar ƙasa Honorable Alasan Ado Doguwa.
Shi mai gidanmu, jagoranmu, ubanmu, mai girma dan masan tarayya Right Honorable Alasan Ado, ina cewa ku yi haƙuri, ku tsaya. Alasan, ko ka yadda ko kar ka yadda, mu ya zama wajibi mu fito da kwanmu da kwarkwatanmu da jam'iyya da 'yan jam'iyya karamar kuma Doguwa, kamar yadda ta shaida cewar kai mutumin kirki ne, ba za mu bari a ci gaba da ci mutuncinka ba. Ayyuka na alkhairi ga su nan ba za su irgu ba. Duk dan karamar kuma Doguwa bai sai ya ce Alasan Ado baya aikin al'umma ko kuma aikin ƙasa da ainihin al'umma da taɓa jama'a ba. Duk wanda ya sake cewa ga wani guri da yake shakku ba a yi ba kuma an yi, to daga yanzu mu ma mun yi ɗamara, mun tsaya tsayin daka, za mu fito mu ɗauki lauyoyi mu tafi wajen alƙalai. Mu ma muna da yanci, muna da iko, mu ma mu je mu kare haƙƙin masoyin mu. Kai kana ƙoƙarin ka raya al'umma, ka tsare mutuncin mu, ka tsare mutuncin al'umma karamar kuma Doguwa. In banda Allah ya kawo mana Alasan Ado, ai karamar kuma Doguwa ma ina ganin ba za ta zaunu ba, domin halin da ake ciki a ƙasar nan, mutumin nan ba dare ba rana, kullun idan hi da kunnin hi da tunanin shi ina kan karamar kuma Doguwa. Ka kalli yadda aka zo aka dankara mana ayyuka na alkhairi, ba wanda ya kawo ya zama jagora, Alasan Ado ne a cikin dajin Falgore. Ba din akwai shi ba, Allah ya mana liɗifi da shi a wannan ƙasa namu, to shi ne yake zuwa ije idan gwalo da yanzu ba haka muke.
Alhaji Sula Abdu kenan, shugaban jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Doguwa. Kamar yadda aka sani dai, ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam na daga cikin yankunan da shari'arsu ta ɗauki hankali, wanda a wannan rana aka jiyo Zaharaddini S. Kabara na wasu kalamai na siyasa.
Yau wannan ƙungiya ta mu ta Abba Ka Gyara Targaɗe kuma zafin sa. Ƙarƙashin jagorancin Hajiya Ayin Jafaru Fage, jagabar yafa jan mayafin amana, ta ɗauki yaƙi tun daga farkonsa kuma ta ciyo nasarar yaƙi. Yau an ɗauki tuta ta Najeriya an kai ta ƙaramar hukumar Fagge, an ɗaura ta a ƙofar Abale. Kaga irin yadda ake son mutane masu daraja, masu mutunci. Yau muna ga tsintaccen mage na Fage. Yau ga irin yadda ake mun ɗauki yaƙi kuma mun ciyo nasara a wannan yaƙi. Don haka dole sai mun kare mutuncin agwagi a jihar Kano. Ba za mu bari agwagwa ta sha wahala ba ko ƙarshen ta ya zo a jihar Kano nan ba.
Me kake nufi?
Wannan empowerment din da Hajiya Ayin Jafar ta ce za ta yi na agwagi, dole ne wannan empowerment din agwagi sai an kasa, za a kawo 'yan Turkiya, a kawo 'yan Brazil, saboda a taimaki al'ummar jihar Kano, kada ƙarshen agwagi ya zo a jihar Kano. Kuma wannan karamar hukuma ta Madobi da muka ce za a je a wannan empowerment din a kafin Agur, dole za a yi wannan empowerment din na agwagi.
Amma ita da kake magana fa 'yar ƙaramar hukumar Fagge ce, kai kuma ɗan ƙaramar hukumar birni ne. Anya yankin kuma ko ya wadata?
Ina ne baya zuwa ya maganganu? Mu ma dan haka kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano nan da Najeriya gabaki da ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe za mu je mu gyara targaɗe ko a ina. Na haka wannan targaɗe da muka gyara yana nan. Sannan muna ga Yusuf Umar Jattu Kura, kai kuma ka dubi girman Allah da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yadda mutane suka tsaya suka yi ruwa suka yi tsaki, baka ba su ko naira ɗaya ba, suka yi wannan wahalalu, aka sha wahala, zuciya ta zafi, rai ya kunci. To ya kamata ka tsaya ka taimaki al'umma ƙaramar hukuma.
A baya baya taimakon.
Ba cewa muka bayi ba, amma ya tsaya ya dage ya taimaki al'umma, saboda an sha wahala ba, mutane ba sun nan da kuɗin su ba, yan Kwankwasiya ba sun sha wahala ba. Wannan yaƙi da aka je aka siyo wannan yaƙi, ya kamata yan Kwankwasiya a tsaya a taimaki talakawan jihar Kano. Yadda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake, zuciyarsa take mai kyau, ya kamata duk wani kwamishina ko dan majalisar tarayya ko sanata shi ma ya tsarkake zuciyarsa ya taimaki al'umma.
Amma saƙon Gaba yana nuna cewa fa ba a wato taimakon na ƙasa a tsarin Kwankwasiya.
Muna so in ba ana yi a ƙara, saboda talakawa sun sha wahala, sun bi dare sun bi rana, sun tsaya sun kawo, ba a ba su ko kwandala ba. Taliya aka ringa ba su, ana ba su atamfa, amma aka ringa cewa taliya ba ta zaɓe, sai da muka kada mutane.
Sai dai kalaman na Zaharaddini S. Kabara na zuwa ne gabar da Honorable Musa Dan Zaria da ke zaman babban hadimi ga Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya shigo da godiya bisa yadda aka rinka ba su haɗin kai har aka kammala waccan shari'a.
Yi wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma in yi wa al'umman jihar Kano maza da mata, duba da yanayin yadda suka riƙa addu'o'i akan mai girma Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a shari'ar da ya tunkaro tun da har zuwa yanzu, har zuwa lokacin da aka tsinci wannan yanayi. To mu mika godiya ta musamman, addu'a ta yi tasiri duba da yanayin yadda al'umma suka tausaya, suka duba yanayin yadda aka gudanar da wannan abu. Amma ba za mu yi kasa gwiwa wajen ƙara wa al'umma ƙwarin gwiwa. Honorable Dr. Musa Kwankwaso kyautata zato da alheri da ya sa al'umma suka yi masa ba zai yi baya ba, kuma zai ɗora ga inda yake. Kuma mu ƙara jawo hankalin al'umma. Ku sani daman duk lokacin da ka nemi abu a wajen Allah, ka yadda Allah ne zai baka. In bai baka ba, ka dawo ka yi godiya. Daga yanda muka ga Honorable Dr. Musa Salisu Kwankwaso yanda ya tsaya car a haka inda yake. Fatan sa, burin sa, mai girma Dr. Nasiru Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo su karɓi jihar Kano, kuma za su karɓa cikin kudurar Allah. Kuma wannan shari'a da aka fara a jiya, aka fara sauran ta, har ma ake tunanin masu shari'a za su ba da ranar yanke hukunci, to muna kyautata Allah zato za a yi nasara kuma za a ji alheri. Kujerun da aka yi na shari'ar Honorable Dr. Musa Kwankwaso, duk faɗin Najeriya kaf da ƙasashen duniya hankali ya kawo kan wannan kujerun, domin shi darajar sama aka ɗaga. A wannan gaba za mu yi wa Allah godiya, domin koma dugu da ya fito takarar shugaban ƙasa, tasiri da muhibba da kamala da jajircewa, kujerarsa ba ta yi suna ba irin kujerar da Honorable Dr. Musa Salisu Kwankwaso ya nema a kotu. Wannan dalili yasa Madugu a yanzu ma inda ana tunanin sa'ansa ne, Dr. Musa Salisu Kwankwaso ya yi saman Madugu, domin duk wani yan kuci kuban da su faɗa. Honorable Dr. Musa Salisu Kwankwaso ya nuna cewa gaba yake da duk wani ɗan siyasa da yake tsarin Kwankwasiya a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Ka san duk lokacin da kake nema a wajen Allah, ai kyautatawa Allah zato, shi yasa kake faɗin ka samu. Kuma duk ɗan adam ga mutumin da yake da tarbiyya ta addini baya koma baya akan inkari akan Allah ba zai bashi ba. Amma dai a wannan gaban mutanen da suke tururuwa da masu addu'o'i da wanda muka sani da wanda bamu sani ba, su ne muke musu godiya. Kuma su sani cewa Honorable Dr. Musa Salisu Kwankwaso yana godiya ta musamman a gare su, kuma da izinin Allah waɗannan mutanen sun tafi kenan. A daga inda ana yanke hukuncin jiya ba ga wani hoto da ya riƙa yawo ba, wanda wannan hoton ya nuna mana cewa wani asiri ya tono. Ai ko a nan Honorable Dr. Musa Salisu Kwankwaso ya samu nasara, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya.
Kalaman Honorable Musa Ɗan Zariyan za a iya cewa ya samu mara baya daga baban nan kira Alkantara, wanda ke cewa bayan tiya wai akwai wata cacar dangane da batun nan na Gawuna iskamin.
Musa Ilyas Kwankwaso, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan kujera ta Kura Madobi da Garin Malam. Allah ya kawo maka wacce ta fita. Mu jam'iyyar APC jikinmu ba zai sanyi ba. Mun san addu'o'in da muke yi da saukar Alkur'ani da su Alhaji Rufa'i Raja Alkantara suke bayarwa kullum ake yi. Da izinin Allah za mu samu babbar kujera. Wannan ƙaramin yaƙi ne, suna murna suna cin Ƙaramin yaƙi. Mu da yardar Allah, Nasiru Yusuf Gawuna shi da Murtala Sule Garo za su zo jihar Kano, za a gina kasuwanci da yardar Allah a jihar Kano.
Wai wala Allah hujjoji sukan kwaci mutum a gaban alƙalai. Wala Allah ina hujjojin naku da za su iya
Ai Abba, in ka duba zaman jiya da abubuwan da aka tattauna, duk ɗan jam'iyyar mai kayan gwari wanda ya san me yake jiya jikinsa ya yi sanyi. Ai da wannan lauyan nasu na kayan gwari ya tashi yake magana ƙuri'un a cire, ai dariya aka yi masa. An kama ka da kayan wanda ba na gaske ba, kuma ka tashi ka ce wai kana neman kayan nan.
Wai ai cewa suka yi wai ai
Abba, bari in tura musu sako, kana tsaye da ni. Wa'annan mutanen in ba su yi wasa ba ma, bayan alƙalin ya kore su, wallahi sai an haɗa musu da tara da wani hukunci.
Wai hujja suka ce wai babu wata kotu da take rage wa ɗan takara ko kuma zaɓaɓɓe ƙuri'a, duba da abin da ya faru a Kaduna, kotu ta ce ba ta da hurumin cire wa wani ƙuri'a a tsakani.
Abba, an kama su da ƙuri'u marasa sitamfi, marasa signing.
INEC ta ce
Ni da sun yi shawara da ni da za su ɗura marasa sitamfin da ko mai unguwa ne, wani mai unguwar su samu ya musu signing, za su fi jin daɗin.
Unguwa yana da hurumi da
To yanzu Abba, da ka cusa ƙuri'u marasa sitamfi kotu ta kama, ai gwanda a kama da wani signing ɗin. Amma kai mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano a kafafen yaɗa labarai, ka zo kana maganar lauyan mai gwiwarsa ta yi sanyi. Lauyoyinku ne gwiwarsa ta yi sanyi, dan ba a taɓa irin shari'ar da aka yi jiya a Najeriya ba aka tashi ana wa lauyan mai kwayan gwari dariya. Da yaddar Allah, Musa Ilyasu Kwankwaso zai samu kujerar da tafi.
Baban nan kira Alkantara kenan, matashi daga tsarin jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.